Wato kowane ɓangare ina jin akalla ba a ƙasar ba muna da yuni a kasuwar nan ya kai wajen 22. Yuni wanda wannan ga abin da suke sayarwa, wannan ga abin da suke sayarwa. To dama abin da yake faruwa duk ƙashin bayan wannan tambayar taka, idan kana so ka samu haɗin kan jama'a to ka yi adalci. Idan ka yi adalci shine ya ƙunshe wannan tambayar taka gaba ɗaya. Duk mutumin da ka sani za ka zauna lafiya da shi. Kuma ala kulli halin muna naɗa wasu mutane wanda suke yawo a tsakani, kowa muka jin wace irin muskila ce take damunsa. In wacce za mu iya gyarawa ce to mu gyara, in wacce za mu haɗu mu da su ne mu gyara sai mu haɗu mu gyara. Idan kuma wacce muke ganin kamar za ta ɗan fi ƙarfinmu to muna da kwamiti na dattijai wanda wajen su 32 a nan kasuwa, sai mu je gabansu mu durƙusa mu ce ga yadda wannan al'amari yake, menene mafita. To dama shi shugabanci ba abu ne na mutum ɗaya ba. Yawwa, to shine abin da yake faruwa. Wato kamar jama'a da muke tare da su, kamar yuni da muke tare da su, akwai wani mitin da muke yi da su. Idan muka yi mitin ɗin nan to sai mu samu wani document wanda za mu rubuta, wanda in ke kyautata tsammanin cikin wannan satin da zai zo shine za mu fidda wannan buƙatu. Abin da ya sa kake ganin ma mun ɗan abin da mun rage maganar saboda zaɓuɓɓuka da suka zo. Yanzu abin da muke yi a ciki, menene mafita a gurinmu, wanne taimako za mu yi wa gwamnati domin a samu kwanciyar hankali, a yi zaɓe lafiya, a gama shi lafiya. To wannan tambayar taka shine yasa kake ganin muka yi wasu ainihin masu mulki muka yi musu uzuri. Amma duk lokacin da ya kasance aka gama zaɓe, aka zauna lafiya, aka kuma rantsar da masu mulki, to shikenan sai mu miƙa musu bukatunsu. Ka san hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. To alhamdulillahi, Allah cikin hikimarsa, to mu a nan eriyar Allah ya ba mu jami'an tsaro wanda suke da dogon tunani. Ka san ba wani abu ne dogon tunani ba, kana jami'in tsaro ba ka rena na ƙasa ba. Idan mutum a wannan area yake, za ka iya kiransa ka zauna da shi. Idan ka zauna da shi to ga yadda al'amura suke tafiya, ga yadda al'amura suke tafiya. To shine ma'anar malami da almajiri. Duk abin da ya wuce maka duhu to sai ka je ka samu mai ilimin abin, sai ka durƙusa a wajensa. To mu kuma Allah da ikonsa, kamar su jami'an tsaro da ake turo mana nan, muna da kyakkyawar alaƙa da su, wanda za mu je mu durƙusa wajensu, tunda ɓangaren tsaro dama a hannunsu yake. To sai su koma mana su koya mana irin wannan dabaru. To su kuma wannan dabaru da suke koya mana, to kaga ba wanda zan faɗa ne kamar ita duniya ta ji ba haka. Eh, wannan shine magana. Eh, akwai kira da zan yi domin kowanne tsuntsu kukan gidansa yake. Na farko zan yi kira da 'yan gwari na jihar Kano kuma da ma ƙasa baki ɗaya. Duk lokacin da ya kasance mutum zai kawo kayansa, na farko ya gyara kayan, domin abin da yake faruwa lokaci ne wannan addininmu ya zo da shi dama can ɓangaren tsafta. Mu kuma kayanmu kaya ne ɗanyen kaya. To zahiri abin da ya kamata mutane su yi duk lokacin da ya kasance za su kawo kayansu, su kawo shi a gyare. Tunda wani in an kawo shi ɗanyensa ake ɗauka ake ci, wani kuma sai an wanke. To kaga a nan kamar yadda addinin mu ya tanada, dama mutum baya cika mumuni sai ya so ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. To duk lokacin da ya kasance za ka zo da kaya, to ka zo da shi gyararre wanda kowa zai gani ya sha'awa. To shine ma yasa kake ganin idan ka kula muka yi wani hoɓɓasa a nan kasuwar, ko da tumatir za a kawo ba za a ga irin an sako ciyawa a ƙarƙashin nan ba. Tumatir ne zalla sai a sa takarda a rufe shi. In ma tattasai ne ba ma sa ciyawa yanzu, ko a sa takarda ko a samu canhu a rufe shi, saboda abu ne wanda yake mu'amala da jama'a ko da yaushe. Saboda haka nake kira da jama'a su kula da kyau, saboda harkar tamu ta bunƙasa. Ga yadda ƙasa ta zama kusan mun ɗau nauyin, in ka auna a arewa a cikin 100 kusan mu muka ɗau nauyin kusan kaso 45 cikin 100 a mutanen arewa wanda suke mu'amala da wannan abun, wanda za su zo su yi sana'a kan wannan abun domin samu abin sarrafawa. Wannan shine magana na gaskiya.
Kasuwar bayan kayan gwari ta kasance wurin hulɗar masu abubuwa da ya kama kamar irin su kayan awo, masara, dawa, gero, shinkafa, alkama da dai sauransu. Kasuwar 'Yan Kaba tana da rabe-raben kasuwanci daban-daban da suka gudana kamar haka. 'Yan tumatiri a kasuwar 'Yan Kaba su ne kusan mafiya yawan waɗanda Suka fi kowa yawa, saboda irin matuƙar amfaninsa ga rayuwar al'umma. Kusan kowa dai ya san cewa tumatiri jigo ne a cikin girke-girkenmu na yau da kullum, kuma kasuwancinsa yana da tasiri a nan arewacin Najeriya da kuma kudancin ƙasar nan da ake kai musu kullum saboda ƙarancinsa a can. Tumatiri har busar da shi ake yi domin kada ya lalace, kuma ana iya ajiye shi tsawon lokaci ba tare da ya lalace ba. Tattasai ɗan juma ne da ɗan jummai, shi da tumatiri, domin kuwa ɗaya baya gamsuwa sai an haɗa shi da ɗayan wajen haɗuwar girki. Kuma shi ma tattasai ana kasuwancinsa har zuwa kudancin ƙasar nan, kuma shi ma dubban mutane ne suke kasuwancinsa. Tattasai ma ana busar da shi kamar tumatiri. Kabewa tana da tasiri a wajen gudanar da hada-hadarta a wannan kasuwa, domin ita ma ba baya ba ce wajen samarwa da mutane abin yi, saboda tasirinta da muhimmancinta ga wajen girkinmu, musamman ma abincinmu na gargajiya. Kuɓewa ma abar miya ce da mutane da dama suke amfani da ita. Kuɓewa tana da tasiri wurin ƙabilu daban-daban, domin irin ƙabilun da suke amfani da kuɓewa suna da yawa. Kuɓewa dai ana yin miya da ɗanyenta ko busasshiya, don haka ita ma tana ɗaukar tsawon lokaci ba tare da ta lalace ba idan aka busar da ita. Albasa tana da amfani a wajen girke-girkenmu ta fuskoki da dama, wajen ƙarawa girki ƙamshi da kashe ƙarni na nama. Kuma ko da abu ya fara bugawa, to albasa tana gyara shi ta sanya girkin ya kuma yi ƙamshi. Ganyayyaki sun haɗa dukkan wani nau'in ganye da ake yin amfani da shi a wajen yin girki, kamar irin su alayyahu da yakuwa da duk irinsu. Wannan ganyayyaki suna da amfani sosai a jiki ta fuskan ƙara lafiya. Wannan ɓangare shi ma baya rabuwa da hada-hadar mutane tun daga safiya har zuwa dare.
Sunana Tasiu Adamu, a 'Yan Kaba kasuwa, kuma chairman na 'Yan Kaba kasuwar Turawa. To, tarihin kasuwar Turawa, a kasuwa ce wacce take da tarihi mai tsawo, an alal akalla ta fi shekara 50 da kafa ta. Sakamakon kafa wannan kasuwa shine, kamar da kuka sani, kasuwa ce wacce duk wani yare da yake a duniya idan ya zo nan waje akwai yanayin abincinsa da muke siyarwa. To da haka kasuwa take da tarihi mai tsawo. Ko Chinese ne, ko India ne, ko Faransa ne, ko America, kowane irin yare dai in ya zo nan wajen muna da yanayin abincinsa. To yadda aka samu mata yanayin wannan kasuwa, ainihin ta yanayin kayan da ake kawowa, Hausawa mu wasu ma ba su san shi ba saboda ba abincinsu ba ne. To Turawa ne suka zo suna siya, to isa aka samu aka sa mata suna kasuwar Turawa. Daga baya ko mutanen mu suka dinga fahimtar yanayin kayan yana da amfani, to su ma suka shigo muke harka da su gaba ɗaya.